الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Asabar, 19 ga watan Jumadal Akhir, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana da 1438, daidai da 18 ga watan March, shekara ta 2017. Wannan shine kasan na uku daga cikin jerin giyan kasusuwan karatun littafin Taisirul Wahhab fi ilaji zahiratul irhab ala dawi sunnati wal kitab, tashkhisu da wa wasfi dawa, wallafa ma'ali Sheikh al-Ustaz Doktor Abdulrahman bin Abdulaziz As-Sudaisi, رئيس العام لشؤون المسجد الحرام ومسجد النبوي وإمام وخطيب المسجد الحرام. Allah madaukakin sarki ya sa rayuwan shi albarka. Wannan littafi baiwa ce da jin kai na Allah madaukakin sarki da ya ma wannan al'umma, da ya hore irin waɗannan malamai suka tsamo waɗannan tsadaddun kalmomi da za a amfani da su wajen maganin abin da ke faruwa ya bayyana kuma ya haifar da ta'addanci a hasken sunna da Alkur'ani. Za a gano maka tsantsan cutan da ke farar da ta'addanci, sannan a zo maka da bayanai dalla-dalla na hanyoyin da za a yi maganin wannan ta'addancin a bisa hasken alkitabu wa sunna ala fahmi salaful umma. Malamin da Allah maɗaukin sarki ya baiwan wannan aiki, babban malamin nan, babban limamin masallacin harami, al'imam Abdulrahman ɗan Abdulaziz As-Sudaisi, Allah maɗaukin sarki ya saka mishi da alkhairi. Idan yan uwa ba su manta ba, Mala ya ɗauko muƙaddima yana mai haska mana cewa kun ga ta'addanci cuta ne da ke kan iska fa, ba cuta ne da sai an je an sha ruwa ko an ci abinci ko an ma allura ko ka zauna wurin ba. A'a, cutan tafiya take bisa iska, wanda ba ka tsammani sai ta kama shi. Ta'addanci abin da ke maganin shi kai tsaye shine abin da tun a bangon littafin aka gaya maka, shine alkitabu wa sunna. Amfani da bakin bindiga kaɗai bai kau da ta'addanci, sai dai ya kau da 'yan tada ƙayan baya a cikin ta'addanci. Yasa ya kamata hatta jami'an tsaro da gwamnati a tsaya a yi musu ta'arifin menene ta'addanci, kuma suwaye 'yan ta'adda, kuma me ke haifar da ta'addanci, kuma ya ake maganin shi. Domin in ka je ka maganin 'yan tada ƙayan baya sannan ba ka yi maganin ta'addancin daga farkon shi ba ko, to matsala na nan. Kamar cuta ce ka yi maganin kanta amma tushenta na ci gaba da tsira. Tana nan ko ba ta nan? Kai ne kana fama da ciwo, madadin a baka maganin wannan ciwon sai a riƙa baka fenin reliever, kawai wanda zai riƙa sassauta raɗaɗin ciwon. Cutan ya fita ko yana nan? To shine abin da ake yi. Amfani da bakin bindiga kaɗai wajen maganin ta'addanci bai ɗara daga shan maganin da ke sassauta raɗaɗin ciwo ba, amma ciwon na ƙasa. Idan aka yi maganin waɗancan 'yan tada ƙayan baya da bakin bindiga, sai a sa alkitabu wa sunna a yi maganin waɗanda kuma su ne Menene tushen matsalar? Akwai malamin da ba zai ji yaƙi ba, yana zaune a zauren shi ke ƙyanƙyashe masu zuwa, ko ya san yanayi ko bai sani ba. Kun gano wannan? Akwai waɗanda suke ƙyanƙyasuwa daga aikin 'yan siyasa, daga aikin sarakuna, daga aikin masu kuɗi, daga aikin iyaye, daga aikin abokai. Duk waɗannan suna taimakawa wajen ƙyanƙyashe 'yan ta'adda ɓangaren ta da ƙayar baya da makamai. To ya za a maganin waɗannan abubuwan a ce an waye gari sun tsaya? An ɓata tunanin 'yan boko da 'yan siyasa cewa a in mutum na aikin gwamnati yana samun kuɗi da ilimin boko, ai ba zai shiga al'amarin ta'addanci ba. Ai kai ƙidahumi ne. 'Yan boko nawa ke cikin ta'addancin? Ba 'yan boko ba ne a jami'o'i suke yaga takardun makarantar su shiga? Ba ma'aikacin gwamnati ne ke ritaya ya shiga ta'addanci ba? Me ya haifar da wannan? Kuma an gaya maka irin yadda suke sarrafa makamai da haɗa bama-bamai da shirya hare-hare na ilimi. Jahilai na wannan aikin ne? Har ka ce wadan an ba su su da suke ganin da kai da gwamnatin da ilimin da wanda ya zo da tsarin dukkaninku makiya Allah ne, sai an kawo da su. Kana cewa wai a zo a bashi aiki a ina? Kawai misali mutum ne fa yana ma abin da kake ci kallon kashi, akwai ran da wannan abin zai burge shi ba sha'awa har ya ci? To sai an maganin cutan da ke damun shi. Shine muka buga misalin da bakin mara lafiya. Duk yadda ka bashi abu mai daɗi, mai zaƙi, mai garɗi da gishiri, bakin ba zai ji ba har sai ka samun mai da gamsasshiyar lafiya da ƙarfin jiki, sannan zai ji lagwadon abin da kake gaya mai. To shine bin irin waɗannan abubuwan, tashkhisu da wa wasfu dawa, shine hukuma ta ƙiyarda ta ji daga malamai. Har ran da za a kashe Malam Albani sai dai waɗannan bayanan. Amma da yake waɗanda yake ma ba wannan ya dame su ba, sun kalli wasu abubuwa ne. Kuma na rantse da Alkur'ani, ko a karɓi wannan da wuri ko duk inda aka je ma sai an dawo mashi. Mata sai a tara dukkanin ɗalibai na ko'ina, a samar da malamai da suka san abin, ƙwararru, ba masu muku duba da tsafi ba, sai su karanta da sunan sun masu wannan karatun. Da sai a shirya ɗibo ɗalibai da za su yi wannan aikin a dukkanin ƙananan hukumomin inda ake sa ran waɗannan abubuwan suna nan. Ɗebi kuɗin gwamnati a kashe, a zaunar da su, a koya masu, a ba su littafan su koma garuruwan su karantar, a nuna masu yadda za su yi tsarin karantarwa. Don wani in ya je wannan karatun, in ya fara tsiwa sai a zo duk a harbe su. Sai an gaya maka yadda ake yi. Amma hukuma ba wannan ba ne, ana ma yi babbata ma san ana yi ba. Ta nan ce ku je ku sa musu ido. Sanda Albani zai wa'azin ƙunan bakin wake, aka dinga in ban da ƙidahumanci, wanda zai ƙunan bakin wake ya taɓa sanarwa ne har ya ce a tare a wuri kaza, kuma ya sawo jallabiya ko ya sawo babban riga? Ana zuwa ƙunan bakin wake da jallabiya ne? Kuma ku jami'an tsaro, in wanda ya ce zai wa'azi kan ƙunan bakin wake ya ma sanar a rediyo zai, ku ba ya rige maku aiki ba? Kiran shi a ce ya bari ma bai taso ba, zuwa za ya aji me yake faɗi. Ma da yake babu gogewa da ƙwarewa a cikin harkar, an ɗebi masu sana'a ne da sunan tsaro, sai suka fara wannan shirman. Kamata yayin da aka samu gogaggen shugaban ƙasa, to duk wanda za su yi aiki da shi ko ba su goge ba, kamata su yi ma kansu karatun natsuwa a ɗaka, su nemo hanyar gogewa irin nashi, manufofi irin nashi, aiki irin nashi, sai ya zama abin da suka yi duk wanda ya biyo baya in bai irin nasu ba, ba zai samu karɓuwa da salati da addu'an jama'a ba. Amma kawai kowanne so yake shi dai ci ina tare da wani, sai alfahari da sunan kadai. Sannan kuma muke cikin gwamnati muna da hanyoyin da za mu je mu saman ma kanmu kwangiloli da abin da za mu tara kuɗi ba tare da an sani ba. Allah wadaran irin wannan tunanin. Jama'ar Annabi, kun gane abin da muke son mu faɗa? To ku zo mu ci. Mala ya ce walaysa yakhfa Anna shari'atina al-gharra, ai wannan al'amarin ba zai taba boyuwa ba, cewa kun ga wannan shari'a namu mai hasken nan dal, hiya shari'atu shumuli wal kamal, ita ce shari'ar yar komi da ruwanka, sannan ta shiga ta mamaye komi, kowa da komin shi na cikinta. Wal umum, sannan shari'a ne wanda ta game duk wani abu, ba abin da ba ta da ta cewa a kan shi ko ba ta umarni ko hani a kan shi ba, babu shi. In kuma akwai shi, faɗi ka ji ayoyin shi da hadisan shi. Wal jalal, sannan kuma shari'a ce wacce cikin maɗaukakiya. Duk wani tsari da wani zai zo to ƙasa yake, amma maɗaukakiyar ita ce shari'ar musulunci. Wal alamiyyatu wal insaniyya, kuma wannan tsari na dokoki da tsare-tsaren musulunci to tsari ne al'alamiyya, ita tana magana ne da duniya duka. Sannan al'insaniya, saboda samar ma ɗan adam, jinsin ɗan adam kariya, ci gaba, kula da duk abin da yake amfani gare shi da tunkuɗe mai cutarwa. Saboda ana bayani akan al'insan, in ka tsara al'insan, tsaron zai kai ga filin shi, gidan shi, hanyar shi, makarantar shi, asibitin shi, kasuwan shi, komi na shi. Amma ka tsara waɗancan, baka tsara al'insan ɗin ba, to da matsala. Shi yasa addinin musulunci matakin farko sai ya tsara al'insan. Shi yasa wahayin farko da aka ce ma annabi iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, ai duk waɗannan abubuwan Allah ne ya halicce su, sai a kawo su a cikin jimla. Amma sai Allah wanda yake son a fi ba da kulawa a kan shi sai ce khalaqal insan allamahul bayan. Dan adam yana da wannan mizar, saboda a kan shi ne za a yi tarkizi. Amma teburin nan ne Allah ya yi, Allah ya teburin nan, shi littafin nan, shi ya kaza, shi ya kaza, shi ya kaza, duka suna daga cikin khalqul lahi. To amma ina ya kamata a yi tarkizin waɗannan ababen da muke faɗi duka shine al-insan, saboda shine Allah ya madaraja ya zama allamahul bayan. Hatta rana da wata duk halittun Allah ne, amma wa suke mai hidima? Ɗan adam. Jama'a, kuna fahimtar wannan bayanan? Yasa duk shugaban da bai bi da malamai wayayyu ba, ba shi aiki mai sawa ba. Allah ya kyauta. Malam ya ce war rahmatu was salama, addinin musulunci ne kaɗai addinin jin kai da kuma addinin zaunar da duniya da al'umma lafiya. Wal amnu wal wi'am, sannan addini ne wanda yake haifar da mutum ya ji natsuwa a duk inda zai tunkara kuma a duk abin da zai yi. Sannan addini ne wanda yake kammala jama'a cikin kamala, ka gansu cikin natsuwa. Kai, in ba musulunci ba akwai abin da zai sa mu haɗu nan cikin wannan kamalar? Yanzu in kiɗa yake a nan wajen za mu kammala haka? In taron siyasa ne ba, in kasuwa muke ci, in ba musulunci ba, ba abin da ke haifar da wannan. Na kusa da kai baka san shi ba, amma kana da aminci da shi. Bihima, mala ya ce bima zakharat bihi min qawaid al ahkam, saboda irin kwalliya da ado da aka yi ma waɗannan tsare-tsare na gudanar da bil'adama ta hanyar zuwa da ƙawa na ƙa'idoji da hukunce-hukunce da ya kamata a gudanar da wannan halitta na Allah. Kuma salihil anam, kuma shari'ar musulunci yana zuwa da abubuwan da yake maslaha ne na al'umma. Wa usulul aqaid, sai zo maka da tsantsan irin aƙidan da ake son ka ƙudurce domin maslaha gare ka da maslahatul anam. Idan aka bari aƙida kowace iri ta shigo, don wai ƙasan an ce ba ruwanta da addini, ana bin tsari ne na secular state, to za a waye gari masalihul anam kuma babu. Mun gano wannan? Shi yasa ba hana jerin gwano da tarurrukan ƙungiyar Muslim Brothers ya kamata a yi ba, kamata ya a haramta aƙidan Shi'a. Wanda aka ji ya faɗi Shi'a ba da suka ba, a faɗi zaman gidan yari da taron da zai biya. A duka Afirka haka ya kamata a yi, ba a Najeriya ba.
So da ita aƙidan Shi'a matsalanta tana rushe masalihul anam. Daga cikin masalihul anam akwai arrahamatu wassalama wal amnu da walwi'am. Waɗannan abubuwan gaba ɗaya tana rushe su. Idan aka rasa aƙida mai kyau, an samu matsala jama'a. Yasa malamai suka ce at-tauhid ko al-aqidatu awwalan ya du'atul islam. Tauhid yake farawa da shi. Duk wani abin da ba shi ba to wasan yara ne. Wada a'imil akhlaqi was-suluki. Sannan addinin musulunci bayan ya lura da usulul aqaid, tsantsan aqidin ta, to me yake Boko Haram ba aqida ba ne? Wannan abubuwan da shi'a suke ba aqida ba ne? Abubuwan da zaka ji an ce wani Allah ne, wani kaza ne, ya ma fa Allah, duk ba aqida ba ne? To wannan ne yake kafa kyawawan ɗabi'u da kuma ga mutane cikin suluki gunin ban sha'awa, su zama masu gaskiya, masu amana, masu mutunci, masu alkawari, masu sanin ya kamata, zama masu kamun kai. Sai aƙida ta samu, sannan sai ɗabi'u na ƙware su biyo baya. Kun gano wannan? Sannan wa usasu siyasa a shar'iyya, daga nan ne sai a gina tushe na jagorancin al'umma a bisa hasken shari'a. Isa sai ka ji mutane sun ce mu ba ruwanmu da siyasa, ƙarya suke. Daidai yake su ce ba ruwansu da aƙida, daidai suke su ce ba ruwansu da masalihul anam ko abin da ya shafi al-akhlaqi was-suluk. Saboda a tare suke, mu da ruwanmu da siyasa, ruwa ma 100%. In ka ce to ai limamin mu ne, to shi wannan limamin Ka'aba ne. Ana maganar limamin Ka'aba, kana maganar wani tukari. Jama'a mun fahimci wannan da kyau ko? Yasa ana maganan shugaba Buhari, ana maganar wani kansila ne. Ayin shugaba Buhari ya zo da ciyaman da kansila da gwamna duk 'yan kallo suke zama. Dubu jiran mutum ɗaya. Angon a'i baban zara. Dole ne wannan. In ga gana kallon wani gwamna ko to shugaba Buhari bai zo ba ne, shi ma sai ga koma haka. Har ba ka taba shi ka ce da Allah malam kauce ina ganin baba. Ya ce to ai ni ma shi nake gani. Wallahi Buhari ke da wannan. Allah maɗaukin sarki ya ƙara mai lafiya. Mu tsammanin mu duk waɗannan abubuwan fa a wannan tsarin za a yi layin foundation ɗin waɗannan abubuwan ne. Mu ba mu ce zai iya gama wannan abin duka ba. Kun gane? Waɗanda suka ɗauko aiki irin na Buhari suna a irin na Buharin su ne su Sardauna kuma da an gama da su. Duk wanda ya yunƙuro zai irin wannan aikin sai a yi me? Sai a gama da shi. Shi ma karan farko da ya ɗauko aikin da suka ɗauko a baya, sanda ya gwamna ya refinery ya kaza, gwamnatin nasu ba ta yi ƙarko ba, ta yi abin da ta yi na alkhairi a wancan lokacin. Sanda ya zo ya ƙara samun mulki, za su yi wannan abin alherin da suka baro a baya aka daƙile. To tun daga daƙile ta har zuwa sanda aka rantsar da shi, ɓanna fa ake ta yi. Suna takura sai shekara 16, wa ya gaya maka shekara 30 aka yi. Ɓannan shekara 30 wasa ne? Ku kama mutum mai amana mai gaskiya ku sa shi a gidan yari, Allah ya baku. Shi yasa shi yana gidan yari ne, tararin bala'in yana zuwa yana ba da 'yan Najeriya. Shi ne aka shekara 30 ana shaƙan iska mai guba. Shi ne halin da muke ciki yanzu, ba wanda ya san gaban shi. Kowa ya ƙosa kawai ya samu abinci yadda ka san kare na neman abinci. Shinshine shinshine muke. Wancan zunubin shirin da 'yan Najeriya suka yi da aka kulle mai gaskiya mai amana ba cas ba as. Aka kau da gwamnatin adalci saboda binciken da aka ce za a yi game da cin hancin 100,000. An face ne a gano mai gaskiya, aka ce to a kau da gwamnatin. Wannan ƙasan yanzu an mai da 'yan Najeriya sun zama masu hancin kare. Kowa yana sun suno abin da zai ci ne. Ba aikin kare ba kenan. Shi yasa wallahi dole sai an gyara. Allah ba za mu kare da mu koma baya ba. Allah ya sa mu dace. Wani shi faɗa za ku yi, addu'a za mu yi. Mu ma masu faɗa ne, masu faɗa suna san bisa. Ƴan uwanka ne, ku je ku haɗa a can.
Amma munan 'yan addu'a ne, kuma za ka gani ba kun ce ba zai damu ba, ai mun yi addu'a tsoho ya sauka da ƙwari. Ko ba tsafi kuka yi ba? Wal maqasidul kubra armar'iyya. To jama'a, an yi wurin. Wal maqasidul kubra, kun ga manufa mafi girma na al'amarin kauda ta'addanci, kauda miyagun aƙidu, kafa shugabanci nagartacce, su ne almar'iyya. Shine sai an kula da waɗanda ake shugabanta. Yanda na sama yake sha da ƙalali, ya ci da romo, ya kaza, to wala sai na ƙasa ya yi. Duk waɗannan abubuwan za a iya magance su. Maqasid su ne almar'iyya. Idan ka rabu da almar'iyya ka koma ma filaye ko, na rantse da Allah sai an samu matsala. Kuma wannan shi ma za ku zo ku ji yana daga abin da ya haifar da ta'addanci a ƙasa kaza, ƙasa kaza, ƙasa kaza. Za ku gama ne ku tafi kun haɗa gaba tsakanin 'yan ƙasa, kun haɗa ƙiyayya, wanda kowa in bai da ƙarfin aƙida da imani yana neman rayuwar wane da wane, cewa sun mai kaza, wallahi sai ya ɗauki fansa. Jama'a, mun fahimci wannan da kyau ko? Kuma in ka faɗa sai a ce wai kana ma gwamnati wai zagon ƙasa. Yau gwamnatin nan ba mu muka zaɓe su ba? Ko ba a masallatanmu ne aka yi wa'azozi aka ce ai sama da ƙasa ba? Kuma ku in ban da wancan dattijan arzikin ya faɗa haka, wani ya isa ya tsaya a ga sunan shi akwati ne bai ja ma akwatin musiba ba? Wanda ce ɗan adawa ne, kakka saurare shi, ai mai kaza, ai mai kaza. Jama'a, mun fahimci wannan da kyau. Bayan da za a yi gwamnati da zo da ce wai ta ba ku izini wai ku je ku gina filayen ku cikin wata kaza, za mu gina, amma a bashin nawa? Tun da Allah ya duniya bai yi mutane su zama iri ɗaya ba. In ka ce zama iri ɗaya, wani addini kake son ka ɗauko mana na ƙasar Rasha da China. Mu kuma ba maguzawa ba ne. Dole akwai masu kuɗi, akwai talakawa. To ai akwai wanda za ga yana da fili 100, ina ruwanka? Allah haka ya yi ƙaruna da kuɗi, Annabi Musa bai da kokobo sai annabta, kuma ya san me yake yi haka. To ya kamata su gina, sai ka ce to mun fitar da wasu biliyan 300 gasa a aji, duk wanda yake da fili ya zo za a bashi bashi cikin shekara 2 ya gina, kuma cikin shekara 2 ya biya. Haka ne? Amma ka ce ka ƙwace filin wani ka ba wani, ka kulla yaƙin da har jikokinka su mutu ba zai mutu ba. Saboda in uban ya haƙura yana tasowa zai ga takardun da aka ba uban shi, wannan filin suna ina za a raba mana gado, to ai gwamna wane ya ƙwace, shine filin har ya kai linta an ƙwace an ba baban su wane. Wannan zai ce ba zai yiwu ba. Daga haka sai ta'addanci ya taso. Wani ya kukuta da kyar ya samu na filin, yana neman na katanga ne, ka ƙwace ka ba wani. Akwai masalihul ibad, akwai masalihul ra'iya a nan, kuma baka isa ka ba da shawara ba, sai a ce wai kai text. Malami da karuwa duk matsayin da aka ba su kenan na yin text. An girmama addini? Ai ka je ƙofar gidan gwamnati ka ba da takarda, za a kai mai zai karanta. Takarda na bayani ne? Ko Qur'ani da Allah ya saukar ya bar Qur'ani ya bayani ne, ko malamai ne ke bayani a madadin Qur'ani? Wanda yake da damuwa shi ya kamata a saurara, amma ki sauraron mutane sai a ce ai mutane suna kai shawara a takarda, a text. Ko gwamnatin annabawa ma Qur'ani ya ce wa shawirhum fil amri wa iza azamta fatawakkal ala Allah. Wannan abin da aka kawo ba daidai ba ne. Mun gano wannan? Barin buga muku misali, kar ku ce muna sukan gwamnatin ku, amma gaskiya muke faɗi. Gwamnatin nan mu muka yi yaƙi local government by local government aka zaɓe ta, su sun sani. Amma abin da ake kuskure ne. Yanzu ba an ce an shiga filin labarari da fire service ba, to sai a duba a ga masalihul ibad. Shin wannan fire service ɗin da labararin na akwai wani filin gwamnati za a iya ɗauke su a kai su can? Sai a buge gidajen. Duk takardun da suka ba su filin, mutum ne fa ya rubuta akan fara takarda. Shi ma wannan mutumin ya rubuta ya ce mun canza masu waje, mun kai su waje kaza, mutanen duk su ƙara cike wajen, shi kenan a wuce wajen.
Sun kasa fahimtan ai da labirarin da fire service din ai ba wajen suke ba, filayen wasu ne, saboda wani maslaha aka karɓa aka yi wannan ko. To yanzu masu wajen sun zo, su ne ana, su ne ra'iyya, suna da maslaha a wajen. Waɗannan gine-ginen sai a duba a ga labirarin iyakan inda aka bar mashi zai ishe shi, eh, sai a ware a ce to an bar ma labirari nan, ko kuma ku biya kaza kun shigo filin gwamnati, a sa masa haraji. Fire service nan ya ishe shi, eh, shikenan. Amma a ce duk a rusa waɗannan gidajen a ja katanga a bar filin Allah, akwai masalahul ibada nan? Wannan shi ke haifar da irhab, ta'addanci. Wani iyakan abin da ya kukuta ya wannan kenan. Wannan gidan da kike ganin shi kwata ya fi government house a wurin shi. A daina kallon masalihul ibad, ana koma ana kallon masalih na filaye da gonaki. Fulawa ta faɗan adam muhimmanci a gwamnati, kuma a ce wai kakkai magana. Abubuwan da muke faɗa ko jama'a, akwai abin da muka sani ne wanda ku ba ku sani ba. Maslaha na farko shine maslaha na al'ibad. Amma kana faɗin wannan ga wanda za ce kana sukanta. Da kun ba mu dama mun magana da ku, wannan maganan ba za a yi shi ba. Aka zo kawai sai dai a faɗi falalan abin da kuka yi. Amma haka ana tunkawo, ai mun rusa kaza ma, mun rusa, ai ba mu muka yi dokan ba, dokan tana nan, ba mutum ya yi ba. Cin da ta zama da problem, mutum ya yi me ya canza ta saboda masalihul ibad. Ƙila sanda aka yi ta akwai maslaha, to amma yanzu akwai maslaha? Babu. A soki a yi abin da jama'a za su ji daɗi. Wallahi in ni ne ko in ni ne, in har na ga dole masalih na ƙasan ko na wurin ko na makarantar ko na kaza yana buƙatan wajen, kun ga waɗannan mutanen za a ɗauke su ne cancak aje a ba su filaye a wani wuri, a samu ɗan wani abu a ba su, a ce ku gina. Duk wanda ya ƙara ba da fili kuma daga yau irin wannan, to ga hukuncin da za a yi mashi. Haka ya kamata a yi. So da an kula da masalihul ibad. Shine malam yake cewa ku lura da wannan wal maqasid, duk wannan abin da ake bari ake faɗi a baya da zai hana ta'addanci, hana kaza. Al-kubra mafi girma sai ce al-mar'iyya, su ne a kula da waɗanda ake shugabanci. Wa kullu ma yuhaqqiqu salahul insan, da duk abin da zai getta rayuwar ɗan adam, wa falahahu, kuma ya samu cin nasara, shi kaɗai za a yi daga cikin matakan kashe ta'addanci. Jama'a na yi an tada sama da family 300. A cikin family 300 nan za ka ga akwai aƙalla sama da mutum 3,000. Waɗannan ba kowa ne zuciyar shi akwai Allah da zai ce ya yafe ba. Ka tunzura shi, ɗan Boko Haram na zuwa zai ce dama na daɗe ina neman ku. Ka hana, za ka iya hana shi shiga ne? Ka tunzura shi, ka yi abin da bai kamata ba, za a ce ai ya ɗauki abin da ba nashi ba ne. In ka ga mutum ya ɗauki abin da ba nashi ba, cikin hikima za ka ansa ya gane a matsayinka na shugaba. Yanzu abubuwan da shugaba Buhari yake, har ɓarayin sun yadda, sai dai kawai suna ma abin zagon ƙasa ta ƙarƙashin ƙasa. So da ku ba ku san wannan magun ba ne. Shine director operation fa tun da aka yi EFCC. Ya yi aiki da wani, ya yi aiki da Lamurɗe, ya yi aiki da Rubaɗe, ya yi aiki da Farida, yi aiki. Yau kuma sai aka ce shine boss a wajen. Kenan duk wani mugu akwai fayil ɗin shi a gaban shi, ya san shi. Kuma ku ce wai su bar shi ya wuce. Ai in ni ne janar, ban da problem. Ya dinga acting kenan, ya dinga acting kai tai har ka gama. Duk wanda ya magana yana goyon bayan Magu, sai a ce shi ma a kalamai. Ai daɗin EFCC bincike ne ai. Ba nan suka kama Albani suka kalamai Boko Haram ba, ba gane makareta ba ne. Kai ma an maka ƙarya ba matsala. Annabi Yusuf ma sun mai ƙarya, an kulle shi shekara 10 a gidan yari. Kai ma da an maka, so what? Allah ya kiyaye. Jama'a, kuna gane karatun nan kuwa? Malam ya ce wa hidayati da kuma a tabbatar da shi wannan ɗan adam an shiryar da shi, ba a tunzura shi da zai je kama muguwar aƙida ba. Wa najahihi, sannan ya nasara a dan rayuwar da ya fuskanta. Fi ubudiyyatillahi, fi ubudiyyatin lillahi khashi'a, ya iya tsayawa ya bauta ma Allah cikin kankan da kai. Wa inabatul mubtahila ad-dari'a, Ta hanyar koma ma Allah tsuran komawa cikin kankan da kai, sai hukuma ta taimaki ɗan adam a haka. Idan aka bi wannan tsarin, to sai a samar da wasu irin al'umma irin sahabbai wanda Allah ya yabe su da cewa sibghatallah, wannan wani irin tiri ne na Allah. Wa man ahsanu minallahi sibgha, akwai wanda ya kai Allah iya tiri? To yanda za a tara al'umma su zama nagartattu, mutanen kirki, ba ta'addanci, ba cin hanci da rashawa, to bayanin yana cikin Qur'ani da Sunna. Kuma ka an so kuɗin wajen waɗancan ku, waɗannan da ke an sowa za su cinye. Nawa aka ba su kuɗi su taimaka ma ma'aikata da 'yan fansho, suka zuba kuɗin a cikin akawun ɗinsu? An yi ko ba a yi ba? Au. Wannan ita ce aya ta 138 cikin Suratul Baqara. Wa yaqulu jalla sha'anuhu, haka Allah maɗaukin sarki ce wa nazzalna alaykal kitaba tibyanan likulli shay'in. Mun saukar maka da littafin da yake kunshe da bayani dalla dalla na komi. Allah ce likulli shay'in, komi a ciki. Sai ce wa hudan wa rahama wa bushra, sai ce lil muslimina. Su wane ne al muslimuna? Su ne al insan ɗin ai, wanda suka yi da alkur'anin. To akwai hudan wanda zai gyara masa aƙida, wa rahama wanda zai gyara musu masalah, sannan wa bushra zai sanya masa gaziransu da riƙa tunanin suna da fica mai kyau a nan gaba. Lil musulmi ga wanda suka sallama za su ba Allah. Wannan sai ya ce aje wannan saboda wani abu, saboda kawai kada dan jam'iyya kaza ya soke ka, kar kawai wanda bai gane ba kanshi na cikin duhu. Mafi yawancin 'yan boko nan, jama'a ku yi haƙuri mu faɗi gaskiya fa. Ɗan boko wanda aka yi sa'a ne, aka yi sa'an gaske, shine wanda ya shiga sakandire ya kai sabbi. Yana shiga secondary school ya kulla karatu fa. Ran da zai dawo gida hutu, zai zo daga jeren wando ne da yan singlet da suke sawa a makaranta. Ba za a ke shi niƙa ba, ba zai je gona ba, ba za a mai tsawa ba, don shi ɗan boko ne. Yana gama za a ɗauke shi a kai shi jami'a. Daga nan yana fitowa sai zama darakta a wani wuri. Shi kenan, bai san addini ba, bai san kaza ba, bai san kaza ba. Duk yan bokon nan ka zaunar da su, wanda fa ya ƙoƙari a cikinsu ne kai. Amma kun gano wannan da kyau ko? In ba ku yi masu wannan adalcin da wannan fahimtar ba ku, to kuma kuna da matsala. Yan bokon nan na da haka aka yi tarbiyyansu, don a lokacin babu islamiyyin nan, ba makarantar haddan nan, irin wannan karatun da ake a tara mutane ba fa a yi, ba a yi. Duk wannan alheran da kake gani, wallahi ba su san shi ba. To madadin malaman su gaya masu gaskiya, sai su koma su kai masu tsaface-tsaface. Waɗanda kuma za su gaya masu gaskiya, sai malaman sai su ce masu wahabiyawa ne, maƙiyanku ne. Da haka kuma suka hau fa. Sai an ba a hankali za a jawo su, saboda mutane da ke da alherai da yawa a ransu, to amma ba su san fagen alherin ba. Ka fassara su da waɗanda annabi ya zo ya fara ma da'awa a Maka, wasu sun ansa da sauƙi, wasu da aka sha wuya. To kuma waɗanda suke hana a karɓa ba su ne 'yan ta'addan ba? Su Abu Lahab ai dai 'yan ta'adda ne, su Abu Jahal duk 'yan Boko Haram ne. Allah shi kyauta. Wannan ita ce aya ta 89 cikin Suratul Nahali. Malai ce fi tanasukin badi', haka aka zo da tsarin addini cikin saƙa mai ban sha'awa, baina istishrafatil aqal, ta yadda hankalinka za a ɗaukaka shi daga inda yake a upgrading ɗin shi zuwa ga wani matsayi kyakkyawa. In ana bin wannan karantarwan addini, tunaninka da hankalinka buɗa shi ake daga wata duniya kai shi wata duniya ta ci gaba. Wa ashwaqir ruh, sannan ranka da zuciyanka ka riƙa jin kai ɗin nan kana cikin shauƙi da jin daɗin abin da ake, kowa ya ji ya gamsu. Kun gano wannan da kyau ko? Irin wannan gamsuwan ne aka samu a wannan gwamnatin fa. Ina gaya muku gaskiya ne. Ɗan adam ne za a ƙara mai man fetur, yan ƙungiyar ƙwadago su ce kai jama'a ku zo a yi zanga-zanga a rage maku, su ce a'a ba matsala. Yana siyan shinkafa da ƙyar, ya ce Allah zai kawo sauƙi. Ya gamsu saboda an samar mashi da istishrafatul aqal, An buɗe hankalin, an ɗauke shi zuwa ga wani wuri, zuwa ga wani wuri maɗaukaki. Hankalin shi ya gane ba mugunta ke mai ba. Sannan yana da shauƙi na zuciyan cewa nan gaba akwai kyakkyawan manufa a kan shi da 'ya'yan shi da jikokin shi. Ba ana yi ne don a wulaƙanta shi ba, ana yi ne don 'yan bayan shi da za su zo samu rayuwa cikin sauƙi. Wa atawafil wa awatifil ghazira. Sannan ghazira na ɗan adam za ta samu atifa saitatta. Ba ya zama kawai gaziran mu mu samu kuɗi, gazira a nemi mata, masu neman maza su yi, yan kaza su yi. Yanzu a ƙasar nan kawai an maida mutane kowanne gaziran shi ya danganta ga abin da zai yi, bai da atifa mai kyau. Masu neman mata su yi, masu neman maza su yi, masu mata masu neman yan uwansu mata su yi, barayi su yi, macuta su yi, yan ƙwaya su yi, ba kowa. To gwamnati mai kyau irin wannan da za ta faɗa ta'addanci ko sai ta setin waɗannan abubuwan duka. Shine abin da muke son amma gane tukuna. Kinan jama'a, aikin da ke gaban ku aiki ne ƙarami? Ku sani aiki ne babba. Kenan yadda shugaban ƙasa wajibin shi gyara ƙasan nan, to mu ma wajibin mu ne mu taimaka mashi wajen gyaran ƙasan nan. Allah ya taimake mu. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.